الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na barkanmu da yammaci na ranar Laraba ko wanda ya daidai da yau 15 ne, 15 ga watan Ramadan, a wannan majalisi mai albarka, masjid, wato ainihin majalisar tauhid wal aqida, domin ci gaba da tafsiri na Alqur'ani mai girma da muke gabatarwa. Jiya mun karkare ƙarshen shafin farko na suratul Baqara, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Amma a ran ma kafin kai karatu yau da raddi nan fara. Raddi ne wanda zan yi akan wani dan bid'a, dan bid'an Tijaniya, beran faira. Ya tura ƙalubale kuma mun amsa. Amma abin da ya bani mamaki shine beran faira ne wai yake saka naira miliyan 5 ga wanda ya gwada masa inda aka gwada Salatul Fati tafi Salatul Ibrahimiyya a cikin Jawahirul Ma'ani. Dama mabaraci na gasa ne? A mabaraci na gasa? Mabaraci na gasa ne? Ban san ta ina zai nemo naira miliyan 5 din ba, ko abin nan da su yi taro taro da su yi su haɗa masa. Mahallin niza, asalin fagen tataburza tsakaninmu da kai akan matsayin shin Salatul Fati yaya matsalin ta yake a shari'ar musulunci, kuma shin tana daidai da Alƙur'ani ko tafi Alƙur'ani so 60 kamar yadda so 6,000 kamar yadda Muhammadu Bakar yayi ishara akai, ko yaya? Akan wannan ka kasa motsi a jihar Bauchi, ka gudu Ghana. Na bi ka har Ghana, ka gudu, ka ƙi ka tsaya. Har kusa da masallacin da ka je kai lakca na je a Kumasi, amma baka tsaya ba. Sheikh Baffa Hotoro ya bi ka, an sa maka miliyan 30 ma, yanzu kuma kana barazana da miliyan 5. Ko ban san ta ina zaka nemo naira miliyan 5 din ba. Wanda yake da naira miliyan 5 da zai sa a matsayin gasa, me ya haɗa shi da 10 cedi na al'umman ƙasar Ghana? Nan fa 10 cedi, 20 cedi, 500 cedi yake haɗa su, 100 cedi yake haɗawa, yana ce ku haɗa mun su ta nan a tattara su. Kai mabaraci, mabaraci na gasa ne? Allah ba ku mu samu, Allah ba ku mu samu da 1 cedi, 2 cedi, 100 cedi. Mabaraci, ai na raka samu miliyan 5 ɗin da zaka sa din. To ban sani ba ko karo karo da su masa hala. Gwada mana shagon ka cikin garin nan da har da ka nemo miliyan 5 ɗin kasa. Baka da shago, ba wanda ya san kasuwancinka. Da Allah ba ku mu samu ne zaka haɗa miliyan 5 ɗin. Mu fa Bauchi mun san ka, car muke kallon ka. Yawa sai dai kai ƙarya wa 'yan waje, amma a Bauchi dai kan wallahi tallahi Bauchi tafi ƙarfin ka. A yadda har ra'asul jarima ya mutu ba motsi, kuma haka za ku mutu ba motsi insha Allah. Sai dai ka mutu da diwani kai ma shine. Saboda haka na ji ta inda ka fito yanzu cewa yake yi ya sanya naira miliyan 5 Wai ga duk wanda ya kawo masa inda aka ce Salatul Fati tafi Salatul Fati tafi Qur'ani so 6,000. Wannan ba shine mahallin niza ba, asalin maganar mu da kai. Kuma wannan halin cewa kai a faɗan farko, cewa kai a kawo maka inda aka ce Salatul Fati afdalu a cikin Jawahirul Ma'ani, kace babu. Sai da muka ciro maka wajeje daban-daban a ciki, kuma zan sake maimaita su yau. Baka iya karewa ba, yanzu sai ka sake fitowa ta wata hanya ta daban. Wannan halin da kai na fitowa ta wata hanya ka juya zancen da ake kai, hali ne wanda Shehu Tijjani ya tsine mai irin wannan halin, kuma a cikin Jawahirul Ma'anin. Halin da ɓeran faira yayi, ɓera da kuka ɗauke shi a matsayin zaki ‘yan Tijjaniya, wannan halin hali ne na tsinannu, kuma ba in ci ni ba, sauran ku je ku ce na tsine masa. Shehu Tijjani ne ya tsine masa a Jawahirul Ma'ani. Bari karanta muku ku ji. A samu mahallin niza inda ake magana daban, inda zaka gudu ka je ka buya daban. Kai tsinanne ne, inji Shehu Tijjani, in kai wannan halin. Bari mu fara da tsinuwan, za mu fara tuko kafin mu warware matsalansa. Wallahi mutane ne, ka san littafi yanda ka san Bible ɗin Hausa ka take, ko budewa za ka yi ka ta neman abu baka samu da wuri ba. Eh, a'a, ai ba shi muke dubawa ba, mutanen ƙauye malam, al'umman ne. Kuma yadda kaga yadda smartphone ta yi yawa a hannun al'umma, ai barin barna a daidai wannan lokacin, ai maganan abashi ma bai taso ba malam. Shine dole duk ɗan bid'an da ya ce mana cas sai mun ce masa asa a garin nan. Wallahi yadda kake da bakin magana haka muke da shi. In kai tsageranci mu yanka maka tiketin da ya dace da kai, in ka biya karatu mu ɗauko mu bita maka, shine kawai. Yawa, saboda haka ɓeran faira, asalin inda ake da magana da kai shine akan maganan Salatul Fati tafi Salatul Ibrahimiyya. Anan ka zamo zindiki akan wannan maudu'in, ka zamo arni. Dan har yanzu shi yasa ni nace duk wanda ya bi ka sallah a garin nan sallar Juma'a sai ya sake sallah. Har yanzu ina da wannan fahimta, har yanzu ina da wannan fahimta. Saboda duk wanda ya bayyana ya ce Salatul Fati tafi Salatul Ibrahimiyya, aka masa nasiha, aka masa iqamatul hujja, ya fito ya ce fiu, to gwargwadon fiu din gwargwadon zandakancin sa. Yawa, saboda haka ka zama cikakken arni. Duk wanda ya bi ka sallar Juma'a sai ya sake, bai da sallah. Ka sake sabunta kalmar shahadan ka tukunna. Allah ya sa mu dace. Ka gama tahayul ɗinka, ka gama jujjuyawarka, ka canja maudu'in. Kuma wannan halin hali ne wanda Shehu Tijjani ya ce hali ne irin nawa, irin na tsinannu. Ka zo cikin Jawahirul Ma'ani, kitabu Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, wannan shegiyar littafin nan ne. Ya ce a shafi na 200, bugun Darul Fikir, shafi na 284, ka zo ƙasa kaɗan, ya ce wa hadhar min kulli jahilin yatahayal. Shehu ya ce ka kiyayi maganan dukkanin wani jahili mai kwana wanda baya da fuska ɗaya akan maganganunsa, aw jamidin naqidin, ko kuma wanda yake daskararre ne ga son mene musu, ɗeran faira kenan, wa hasidin, kuma mahassadi, mahassadi akan sunna, mahassadi akan Ahlus sunna. Ya arifu al, ya san gaskiya, wa yatajahal, amma yake jahiltanta. Saboda duk abu da kwakwalan wato ainihin al'umma ayi magana ya kawo dalili, bai kawo dalili ba. Har yanzu mun tura ma ƙalubale shekara 2 kenan, ka kawo inda ko malamin Tijjaniya ya bayyana ya kawo Salatul Fati, ya kawo Salatul Ibrahimiyya, yace Salatul Fati tafi Salatul Ibrahimiyya fiyu. Ka kawo wannan cikin magabatan ku na ɗariƙa. Har yanzu baka kawo ba, kuma iya kare kanka da wannan ba. Saboda muka ce kai zindiki ne. Wannan kenan. Sai ya ce wa yatasaddaru litadris, yana karan tsaye ya hau kan kujera yayi darasi.
Aw yanqul wa yaqis, ko ya nakalto nasi ko ya qiyasi. Yace ka kiyayi wannan, ayi magana da shi da hujja ya juya maganan. Yace fa huwa sharrun min la'ini iblis, wannan yafi sharri fiye da sharrin tsinanne iblis. Kenan halin da beran faira yayi akan harkan ilimi, sharrin sa yafi sharrin shedan. In ji wa? In ji Shehu Tijjani a Jawahirul Ma'ani. Kaji kenan. Sai ce iz la ajhala aw afsada fi din min muta'assibin bil batil aw munkarin lima huwa jahilun. Yace ka gane cewa babu wani abu wanda yake bata addini irin ta'assubanci bisa barna ko inkari da abin da yake jahilci ne tsagwaransa. Saboda haka ka zo kana zagin malaman sunna, ya zagi Dr. Abdullah Gadon Kaya, ya zagi Malam Ibrahim Daurawa, ya zagi Malam Tijjani a nan Bauchi. Duk ba sawo'inka ba ne wayannan, duk ba sawo'inka ba ne. Kuma maganganun da suke baka iya karewa da hujja ba. A'a, abin da muke buƙata shine kalubalen da aka tura maka shekara 2 wanda yasa ka zamo zindiki, ka fito ka kare. Ta ina Salatul Fati tafi Salatul Ibrahimiyya wanda kace aqidar ka ce? Wannan shine tambayar. Sannan ka ce ka saka naira miliyan 5, ni na san baka da hanyarta. Yawa, in dai ba a tsumbura ka samu ba, to ba mu san shagon ka ba a garin nan har yau. Eh mana, a to akwai wanda ya san shagon sa ne? Shine sai dai a taktakat. Yawa, in a taktakat da aka samu kuma mabaraci ma na competition ne malam. Mabaraci ka tsallaka baranka ya tsallake Najeriya, sai da ka shiga Ghana ka je ka samo CD. Tattara kuɗaɗen mutane masu 10 CD, 100 CD, 2 CD, 20 CD, duk ka tattara kana cewa ku haɗa mun su ta nan. Wai ka ji mabaracin da ke ce a haɗa masa 2 CD ta nan, wai shi ne yake saka miliyan 5 a Najeriya. Allah ya sauke mala. Wallahi sun raina mutane ne ma fa mala. Allah ya sun raina mutane. Allah ya sauke. Saboda haka Salatul Fati ita ce dai inda ake rigimar. Ita wannan shu'umar salati da ake magana a kanta. Idan ka zo cikin Jawahirul Ma'ani a Alfaslus Sani fi fadl wirdihi a shafi na 57, yana faɗa ya ce wa amma fadlu salatul fatihi lima ugulika. Amma idan ka zo babin Salatul Fatihi lima ugulika, ya ce faqad sami'tu shaykhana radiyallahu anhu, ya ce wai yaji shehun su wai radiyallahu anhu yaqulu, yana cewa kuntu mushtagilan bi zikri salatul fatihi lima ugulika, wai ya kasance ya shagala da karatun Salatul Fatihi lima ugulika hina raja'atu min al-hajj ila Tilmisan, lokacin da ya dawo daga hajji zuwa garin Tilmisan, lima ra'aitu min fadliha, saboda abin da ya gani na falalanta. Wa huwa anna al-marrata al-wahidata bi 600 alf salatin kama huwa fi wird ad-diyu. Kayi ta so ɗaya tana matsayin yin salati ne wanda yake ba ita ba so 6,000. Ka gani abin bai ci gaba da bai tsaya a haka ba, sai ya ci gaba, sai ya ce akhbarani awwalan, sai ya sake bani labari a karan farko, bi annal marratal wahidata, lalle ita Salatul Fati a so ɗaya da zaka yi, ta'adilu min alqur'ani, takan dace da karatun alqur'ani sittu marratin, so shida. Yace summa akhbarani saniyan, sa'annan sai ya sake bani labari a karo na biyu, annal marratal wahidata, lallai karatun Salatul Fati so ɗaya, ta'adilu min kulli tasbihin waqa fil kauni, tana da duk wani tasbihi da yake nan duniya, sayyidul istighfari ne, salatin annabi ne, kowane irin tasbihi ne. Wa min kulli zikirin, tana daidai da duk wani zikiri. Wa min kulli du'ain, tana daidai da kowane addu'a, kabirin aw sagirin, babba ne ko ƙarami. Wa min alqur'ani, tana daidai da alqur'ani 6000 marra, so 6,000. Kaji, li'annahu min al-azkar, ya ce saboda ita din tana cikin azkar. Kaji, to wai shi inda yake nema, yana nema ne aka masa inda ta zo da afdalu min alqur'ani. Ai wannan ba shine mahallin nizamu da kai ba da farko, ka kasa fita a can ne ka dawo nan, sai ka ba da amsan farko tukunna. Ka ce da babu afdalu, sai ka tsallake yanzu ka dawo abin nan, ka dawo ana magana wai aka maka inda ta kawo afdalu min alquran. Wannan maganan banza ne wannan.
Yawa, tana daidai. A ai ka san ta'adilu, ƙarfin ta'adilu bai kai afdalu ba. Yawa. To mu abin da muke kalubalantan ka shine, muna kalubalantan ka ne wancan dai da ka san babu shi, shi kake nema. Abinda babu kuma dama ba a neman sa. Haka ne? Kuma wanda ya ce maka dama akwai. A abin da muka kalubalance ka wannan, saurara ka ji su. Ga ƙalubale ba ma kai kadai ba, ba beran faira ba na jihar Bauchi. Kalubale zuwa ga duk sufiya, ƙalubale zuwa ga 'yan ɗariƙan Tijjaniya na duniya baki ɗaya, dukkaninsu. Kalubale zuwa gare ku, na tahaddakum ala zalik. Muna miƙa muku tahaddi, wannan abun a kawo mana matsayinsa a cikin addini. Gashi nan, ku saurara ku ji. Yace sun maƙala Sheikh radiyallahu anhu, sa'annan Shehu Tijjani ya faɗa, wai Allah ya ƙara masa yadda, wai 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 yawa, yace wa akhbarani sallallahu alaihi wa sallam, wai manzo Allah ya bashi labari, annaha lam takun min ta'alifil Bakari. Shehu Tijjani ya ce wai annabi ya gaya masa Salatul Fati ba wai wato ainihin Muhammadul Bakari ne kirkire ta ba. Ai Salatul Fati lima ughliqa, walakinahu tawajja ila Allah muddatan dawila, wai ya fuskanci Allah ne wani tsawon lokaci. Ayyamnahu salatun ala nabi sallallahu alaihi wa sallama, cewa wai Allah ya bashi wani salati zuwa ga annabi, fiha sawabu jami'is salawat, wanda a cikin sa akwai ladan dukkanin salatai, wa sirru jami'i salawat, da sirrin dukkanin salatai. Wa qala talabuhu muddatan, neman da yayi sai aka ɗauki tsawon lokaci. Summa ajaba da'awatahu, sai aka amsa masa addu'ansa. Fa atahu malaku, sai mala'ika ya zo masa. Kaji yadda Salatul Fati ta fito. Muna da ƙalubale da tahaddi a nan wajen. Fa atahu malaku, sai ga mala'ika ya zo masa, bi hazihi sala, da wannan sallah, maktubatun fi sahifatin minan nur, tana rubuce a cikin farin takarda mai haske. Kaji fa? To ga tahaddi da ƙalubale na farko. Waye ya ce a cikin farin takarda aka kawo ta? Ta yaya za a yi a gamsar da mu akan cewa annabi ne ya ba da ita haka? Ƙarya kuka yi wa annabi. Duk ƴan ɗariƙan duniya muna ƙalubalantan ku, ku kawo inda annabi ya ce zai kawo ta salati cikin farin takarda. Wallahi wahayin shedan ne. Yadda shedan ya ba wa Muhammadul Bakari wannan a farin takarda, haka shedan ya bayyana wa Bulus akan hanyarsa na Siriya, ya ba shi addinin Kiristanci ya jaddada ta. Shedan ne. Saboda haka shedan ya gani, ba annabi ba ne. Wannan kenan. Ina ba ta an gane. Wannan kenan. Saboda haka muna kalubalantan ku, a ina wannan labarin ya tabbata? Me yasa annabi ya ba da labarin Dujal amma bai ba da labarin wannan salatin ba? Da Dujal, da bayyanan Dujal da wannan salatin, wanne yafi matsayi? A'a, wai wannan salatin da ake ce an ba da ita a cikin farin takarda, da ita da bayyanan Dujal, wanne yafi matsayi a shari'ar musulunci? Me yasa annabi ya faɗi Dujal zai zo amma bai faɗi wannan salatin ba? Ku amsa. Ku kenan Dujal ya fi wannan salatin falala.
Gaskiya ne.
Eh mana, annabi ya ba da labarin Dujal, bai ba da labarin wannan salatin ba. Tambaya na farko. Tambaya na biyu, wai me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin bayyanan Ya'juj wa Ma'juj? Hatta idza futiyat Ya'juj wa Ma'juj wa hum min kulli hadabin yansilun. Manzo Allah ya ba da labarin su. Me yasa manzo Allah ya ba da labarin Jassasa? Me yasa manzo Allah ya ba da labarin wato ainihin Uwaisul Qarni akan zai zo, bai bayyana ba amma zai zo, kuma ya zo din? Me yasa manzo Allah ya ba da labarin Mahadi? Ah, me yasa manzo Allah ya ba da labarin dabban nan mai suna Jassasa amma ya manta da wannan? Me yasa? Eh, babu ita ne, babu salatin ne. Amma muna kalubalantan ku, da Dujal Da Salatul Fati wanne fi wani matsayi? Ku kawo. Annabi ya ba da labarin Dujal, bai ba da labarin Salatul Fati ba. A kawo mana. Allah ya sawake. Kaji wannan? To fa ita fa salatin bata fa tsaya ba. Summa qala shaykh, sa'an nan sai shaga yake ce, falamma ta'ammaltu hazihi sala, wai lokacin da ya tunani akan wannan salati, wajadtuha la tazinuha ibada, la tazinuha ibadatu jami'il jinni wal insi wal mala'ika. Wai wannan salatin dukkan idan ka hada aljanu, ibadan aljanu da mutane da mala'iku duka ba su kai ta matsayi ba. Ka ji ƙarya? Eh, ka ji ƙarya. Ka san dama ƙarya su sunnan su ne. Ga wata ƙaryan sai sake cewa, qala radiyallahu anhu, wa qad kana akhbarani an sawabil lismil a'zam fa qultu annaha akbaru minhu. Yace sai aka tambayi shi, aka ce masa to yaya labarin? Yace wai sai tambayi annabi ya labarin ismullahi al'azam, sai ce Salatul Fatihi akbaru minhu, ta fi shi girma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shegiyar salatin nan dai, wannan shi Umar salatin wacce ta raba mutane da salatin annabi. Allah ya sawake. Kaji wannan? Ga wani ƙaryan sai ce bal qala annabi, fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce bal huwa a'zamu minhu wa la taqumu lahu ibada. Qala radiyallahu anhu, fil marrati alwahida min al-ismi bi 6000 marra min salati al-fatih lima ughriqa, wal marrati alwahida minha ta'dilu min kulli dhikrin wa min kulli tasbihin wa min kulli istighfarin wa min kulli du'a'in fil kawn, sagiran aw kabiran, 6000 marra kama sabaka. Eh, cewa yake yi, ai idan ka karanta ta so ɗaya daidai take da 6000 marra min salat, tana daidai ne da sauran salatai tamkar ka yi su so 6000. Wallahi kwandi ne iri iri ga sunan. Eh, ga sunan iri iri, Allah ya sawaki. To ga wata ƙaryan a ƙasa, ga wata ƙaryan nan a ƙasa, ya sake cewa wa khaliyatu ya ce as-sala al-fatihu lima ughliqa, ya ce ita Salatul Fati da kake kallo amrun ilahiyyun, wai al'amari ne na Allah. Mu kuma mun ce ƙarya ne, ba al'amarin Allah ba ne. Saboda fito a gamsar da mu akan cewa Salatul Fati al'amarin Allah ne ita. Yawa, sai dai shedan ya ce la madkhala fihi lil uqul, wai duk inda ka kai ka saka hankali dan ka gane ba za ka gane ba, saboda ai dama na mahaukata ne. A to kai ka manta da maganan abin nan ne, wannan mahaukacin mai cewa shi Allah ne, dan anti, cewa yake ku gafara masu hankali, marasa hankali suna magana. Cewa yi masu hankali ba sa fahimtar me ake ciki, batun na marasa hankali ne. Yawa, ya ce masu hankali ku kauce. Yace falau qaddarta 100,000 umma, falau quddirat 100,000 umma, kullu ummatin 100,000 qabila, fi kulli qabilatin 100,000 rajulin, wa asha kullu wahidin minhum 100,000 amin. Yace da zaka kaddara a ce akwai mutum 1000, a ce akwai mutum 1000 cikin wannan al'umma, kullu ummatin 100,000 qabila, kowace al'umma kuma cikin su tana da kabila 1000, fi kulli qabilatin 100,000 rajulin, a kowace kabila akwai mutum 100,000, wa asha kulli wahidin minhum 100,000 amin, kowane mutum 1000 a bashi shekara 1000 ya rayu. Yazkuru kullum minhum fi kulli yawmin alfu salatin ala nabi min ghairi salati al-fatih lima ughliqa. Yace a same su kowannen su yana salatin annabi, amma ba Salatul Fati yake ba, ba dai samu falalan da mai Salatul Fati ne samu ba. Kaga inda suke yi su karya salatin annabi ko? Shine muka ce to inji a gidan uwarwa aka faɗi wannan magana, kuma waye ya faɗa? Ina dalilin wannan magana? Ina dalilin ta yake? Yawa, ai kun ga kun dan sarara ne kwana biyu kuna shan iska ko? Dama kai ta iya shegen ka, wani ya ce ai yana prison ne, bari ya fito. To Allah ya fito da ni, tsuguna bai same ka ba. Yawa, Allah ya tallahi tsuguna ya kama ka insha Allah ta'ala. Yawa, saboda haka ku kawo inda aka ce idan mutum ya shekara 1000 Da ƙabilansa sun kai shekara 1000 suna wannan aikin, ba za su samu falalan, suna salatin Annabi, ba za su samu falalan da ya kai Salatul Fati ba. A ce wannan mutanen ba su batar da mutane ba, mala yawa. Kai ka ji wannan tatsuniya?
Da salatu ba ta.
Ha. Allah ya sauke. To wannan shine. Saboda haka wayannan su ne abubuwa ƙalubale muka tura guda biyu yanzu a nan wajen. Ƙalubale na farko, a kawo mana inda ta yaya aka yi Annabi falalan wannan salatin ya ƙi faɗanta, amma kuma ya kawo labarin Dujal. Shin wai da Salatul Fati da Dujal, wa fi wani matsayi a ɗariƙar Tijjaniya? Wa fi kuma matsayi a cikin shari'ar Musulunci? Ka ji ɗaya. Abu na biyu, wa a ina Annabi ya ce mene? Ya ce wannan salatin idan an samu kabila 1000 sun shekara 1000 suna salati na Annabi, ba Salatul Fati ba, za su samu falalan da ya fi wannan. A ina ka faɗa? Wa ya faɗa? Amma dai ba addinin Musulunci ba, sai dai addinin Shehu Tijjani. Yawa, Allah ya sawake. To ku taho, bari mu bashi amsansa kuma. Wannan ƙalubale ne, aiki ne wanda muka bashi. Wannan aiki ne takwa, ga kuma amsansa. Amsan da ka ba, amsan da ka tambaya, kace a gaya maka, tambayanka na farko kenan, tambayan beran faira na farko a garin nan, cewa a kawo masa a cikin Jawahirul Ma'ani inda aka yi amfani da afdalu ko tafdulu. Abin da ya faɗa kenan. Yanzu ne a Ramadanan nan da ya ga zai ci karansa ba babbaka, sai ya dawo ya ce a kawo masa inda take afdalu min alqur'ani. Amma da ya ce kalman afdalu yake nema. Yawa, kuma lokacin ya gudu a garin nan, Malam Baffa Hoto ya bi shi. Na ce har Ghana muna neman sa wanted, wallahi yake yadda mu haɗu. Haka kuma ka zo kana cika baki wa mutane. Jihar Bauchi ne fa nan, garin tauhidi ne. Yawa, saboda ka duk abin da ka faɗa muna da abin amsa a kanka, insha Allah ta'ala. Duk abin da ka faɗa za mu baka amsa, shine insha Allah. Allah ya sa mu dace. Wannan shegiyar salati, idan ka taho cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani a shafi na 62, ya ce wa haddathani shaykhuna radiyallahu anhu qala, wai Shehu Tijjani ya ba su labari, sai ya ce qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A ƙaryansa wai Annabi ne ya gaya masa, Annabi ne wai ya faɗa wa Shehu Tijjani, ƙarya ne kuma. Yace wai ma salla alayya bi afdala. Kaji me ya ce? Ma salla alayya bi afdala min salatil fatihi lima ughliqa. Yace wai ba a mataba masa salati ba da abin da tafi falala irin Salatul Fatihi lima ughliqa. Abin da ka tambaya da farko kafin ka canja maganan ka shine kalman afdala kake nema, kuma ga ta nan akwai ta, ga ta Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani a shafi na 62, bugun Darul Fikr akwai. Juya maganan da kai kuma, tuni dama Shehu ya riga ya gaya mana tsinanne ne yake irin wannan aikin. Yawa, inji Shehu, haka Shehu Tijjani ne ya faɗa. Ka faɗi magana, ka zo baka da hujja ka juya, ka zamo haƙidun hasidun tatahayal. Haka Shehu ya faɗa. Yawa, saboda kai ce fa huwa sharrun min la'ini iblis, ce sharrin ka yafi sharrin shedan. Ka ji kenan. Yawa, inji shehun ka, ba ban ji mu ba, inji shehun sa ne ya Jawahirul Ma'ani ya kai faɗa. Ka juya magana sabanin abin da aka tambaye ka, ka zo kana lafuwar dauran. To gashi nan an ji wannan. Saboda haka kalman afdala ne ga ta nan a shafi na 62 ga ta. Saboda haka afdala dai mun samu, amma maganan cewa wai afdalu min alquran, dama ba wanda ya ce maka akwai afdalu min alquran. An ce ta'adilu ne, kuma akwai ta, kuma mun karanta akwai ta'adilu akwai. To sai ka gudu abin da babu shi, sai ka nemo shi ka lankaya, kuma ka saka competition akai. Ah, wannan son zuciya ne, dama ba wanda ya ce akwai. Tsagwaron jahilci ne da son zuciya, malam.
Sosai. A wannan mun karanta ai, mun karanta ta cewa ba su ce tafi ba, tana daidai. Eh, yawa. Amma na cikin littafi ka saba ma ba za ka ɗauki maganan baki ba idan kana magana da hujja, kana magana akan littafi ne, abin da ya zo a littafi ta ajilu ne. Yawa, to amma shi sai ya kauce ya ce wai ya tura ƙalubale, wai a kawo masa afdalu ko tafdulu min alquran. Kaga jahilci ne wannan. Ah, dama wai ce maka akwai, kai kace akwai alhalin babu, kuma ka saka competition akai. To saboda haka shi yasa Shehu ya ce kai tsinanne ne da wannan halin. Yawa, ka bari mu tattauna akan abin da kake magana akan sa, wanda aka tura ma ƙalubale akai. Wai kun gane karatu? To bari mu gani. Afdala dai ga ta ta fito. Ta fito. Bari mu ga zaka turo da miliyan 5 din ko yaya? Ta ina da samu miliyan 5 din? Ya ce wai ko motarsa zai sayar ya cika. Motan da baka aka yi, motan baka aka yi. Yawa, masallacin gina ma aka yi. Babu fa wani abu da kake da shi naka na kashin kanka. Sana'a mai kyau a ce jihar Bauchi, ka zo jihar Bauchi ka tambaya ka ce ina sana'an three idiot, ina yake? Ina sana'an beran faira? Ina sana'an jahilin malamai, malamin jahilai? Ina sana'an maloho? Babu. Ina shagon su? To ta ina zaka samu miliyan 5 din? Dan kwaram, dan raraka, mabaraci, malam gaddi, mabaraci shine kana mabaraci kana sa competition. Mabaraci baya sa competition. Yawa, motan da aka baka ne zaka sayar. In ka isa ka fito ka tura ƙalubale, ka ce duk wanda ya saya maka mota a garin nan, idan akwai wanda ya saya ma mota ya rufa ma asiri, Allah ya tsine masa. Eh eh, yawa, kamar yadda mu muka tura muku ƙalubale. Yawa, mun nace duk wanda ya ce shi ya saya mun ko tayan mota ya rufa mun asiri, Allah ya tsine masa a garin nan in bai tona mun asiri ba. Haka lokacin da muka je Ghana, haka na gaya masa. Shi yana kan tattara kuɗi, kuɗin sadaka. Ya san na san mutanen Ghana, in akan maganan kyauta ne ko sadaka, wallahi tallahi idan da ka karɓi kuɗin sadaka a Ghana, wallahi wallahi da ka wuce nan. Wani tadin ake yi. Amma ban bar Ghana ba sai na tura masa ƙalubale, na ce masa idan da shigowa na Ghana da fita na akwai wanda ya ɗauki nauyin zuwa na daga kan na jirgi zuwa na mota, in ya rufa mun asiri Allah ya tona masa nasa. Kai ka fito kai haka. Har ya bar garin bai faɗa ba. To shine mabaraci kawai. Mabaraci na competition ne? Ka je ka nemi sana'a, ka nemi sana'an yi. Shine ka nemi sana'an yi kawai. Saboda haka afdala dai akwai ta, kuma akan ta muke, ita ce mahallun niza. Saboda haka ka koma kan topic, ka koma kan maudu'i. Yawa, koma kan maudu'i, nemo inda wayannan suka samu asali, nemo inda suka samu asali. Mu ne muka shekara 2 muna tura ma ƙalubale, har shari'a commission takarda an rubuta an tura maka ka zo mu zauna, kana guduwa. Amma sai ka je ka nemi wanda ka san ba za su kula ka ba, su ne kake cakulan su. Yawa, fito mu haɗu. Yawa, shine. Yawa, Allah ya samu dace. Malam, mu koma kan karatu, muna jiran amsansa. Za mu gani zai sai da motan ya ba da kuɗin ko yaya. Dan ba sai da mota aka yi ba, ban ga inda miliyan 5 din zai fita ba. Na'am. Allah ya samu dace. Bismillah malam. Malam, mu koma tafsiri. Allah ya datar da mu. Muna nan muna jiran amsanka. Beran faira, muna nan muna jiran amsanka. Na'am, bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Na'am.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة.
Na'am.
ولهم عذاب عظيم.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa khatamallahu ala qulubihim Wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum adhabun azim. Allah madaukakin sarki ya gama ba mu labarin abin da ya shafi muminai. Yanzu Allah zai shiga labari akan maganar munafukai. Munafunci dodo wa inji Hausawa ko? Shine Allah yake cewa, okay, innal ladina kafaru ne za mu tashi ko? Innal ladina kafaru sawa'un alaihim. Na'am. Allah yake cewa innal ladina kafaru, lalle wa'inda suka kafirce, sawa'un alaihim, daidai ne akan su. Allah ya ce a andartahum, kai musu gargaɗi, am lam tundirhum, ko baka musu gargaɗi ba, la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Kamar mai tambaya yayi tambaya, me yasa ba za su yi imani ba? Wannan idan ka ɗauki wannan ayan, kaga a ganin ido muna iya cewa kaman dai ka ɗauka kaman wa'azi bai da amfani kenan, saboda gashi Allah ya ce innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tundirhum la yu'minun. Kamar yadda Allah yake fara, sawa'un alaina aw asta am lam takun.
سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين.
Allah ya ce sawa'un alaina, daidai ne akan mu da suke faɗa su kafirai, aw asta am lam takun minal wa'izin, kai wa'azi ko kar ka kasance cikin masu wa'azi, suka duka dalili ne akan su. To kaga in ka duba sai kaga kenan kaman za a ce wa'azi bai da amfani. To amma ayan ba shine abin da take nufi ba. Aya ce wacce take nuni amun lakin urida bihi al-khusus. Ta zo ne da ma'ana na bai ɗaya, amma Allah na nufin keɓantattun wasu al'amura, wasu ne wanda ake magana a kansu. Su ne suwa? Wanda suka mutu, wanda a Badar aka yi shelin ɗinsu, irin su Utuba ibn Rabi'a, su Shaiba ibn Rabi'a, su Abu Jahal da sauransu. Wayannan daidai ne a kansu. A anzartahum, da ka musu gargaɗi, am lam tunzirhum, ko kar ka musu gargaɗi, la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Sai kamar mai tambaya mai yayi tambaya ne, saboda me yasa ba za su yi imani ba? Sai Allah ya ce khatamallahu ala qulubihim. Na'am.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة. ولهم عذاب عظيم.
Allah ya ce khatamallahu ala qulubihim. Me yasa? Saboda Allah madaukakin sarki ya sanya wani murfi akan zukatansu, wa ala sam'ihim, da kuma jinsu, wa ala absarihim gishawa, da kuma ganinsu akwai wani murfi. Allah ya rufe zukatansu, ya rufe jinsu, ya rufe ganinsu. Akan ganinsu da zukatansu da jinsu akwai wani murfi, shine gishawa. Walahum azabun azim. Allah ya ce kuma suna da azaba mai girman gaske. Wannan azaban, wannan dalilin shine dalilin da yasa ba za su yi imani ba. To kaga kenan dukkanin mutumin da Allah madaukakin sarki ya jarabce shi da makantan zuci da ciwon zuci, to ya shiga uku. Imam al-Qurtubi rahimahullah ya ce dangane da makantan zuci da ciwon zuci, Allah madaukakin sarki ya bayyana cututtuka na zuciya guda 10 a cikin Alkur'ani mai girma. Daga cikin su akwai al-inkar. Me al-inkar? Shine inkari da gaskiya a yayin da mutum yake kallanta. Ga sako na tauhidi nan na gaskiya wanda zaka karɓa a gudu tare a tsira tare. Ka yadda Allah shine wanda ake nufata da buƙata. Ka yadda Allah shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amma sai mutum ya ki karɓa, san zuciyarsa ta danne shi, ya ki karɓan wa'azi. To yana cikin al-inkar kenan, na inkari da wannan. Cikin suratul Nahl Allah madaukakin sarki ce ilahukum ilahun wahid.
إلهكم إله واحد.
Na'am.
فالذين لا يؤمنون بالآخرة منكرة.
Falladhina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkira.
فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم يستكبرون.
Wa hum mustakbirun.
وهم مستكبرون.
Allah ya ce ilahukum ilahun wahid. Allah ya ce Ubangijinku shine abun bauta guda ɗaya. Falladhina la yu'minuna bil cuta ta al-inkar wa hum mustakbiruna, bayan haka kuma suna girman kai. Cuta ta farko ita ce inkari da gaskiya da mutum yake kallanta. Bayan nan akwai cuta ta biyu, ita ce cuta ta alhamiyya. Allah ya ce iz ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyata.
إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية.
Na'am, fa anzala Allah.
فأنزل الله.
Fa Fa anzalallahu sakinatahu.
فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود
Fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi.
فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وألزمهم كلمة التقوى.
Wa alzama kalimatat taqwa. Yayi arama, yayi arama. Iz ja'ala alladhina kafaru fi qulubihimul hamiyya, hamiyatal jahiliyya. Cuta ce ta zuciya, hamiyatul jahiliyya. Mutum yana kallon gaskiya ma jahiliyya period ɗinsa da ta toshe mar ƙwaƙwalwa, ba zai ɗauka ba. Wannan ita ma tana cikin alhamiyya, tana cikin cutan zuciya. Allah ya tsare mu. Cuta na uku akwai alƙasawa, ƙeƙashewan zuci. Mutum yana kallon ga gaskiya nan amma ba zai ɗauka ba. Allah ya ce summa qasat qulubuhum min ba'di dhalika.
ثم قست قلوبهم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة.
Na'am, wa inna min al-hijara.
وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار.
Wa inna minha.
وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء.
Wa inna minha.
وإن منها لما يهبط من خشية الله.
Wama Allahu.
وما الله بغافل عما تعملون.
Allah madaukakin sarki ya ce summa qasat qulubukum min ba'di dhalik fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Sa'annan sai suka samu kekashewan zuciya wacce tafi dutse ba, tana daidai da dutse ko kuma tana sama da dutse wajen kekashewa. Sai Allah ya ce wa inna minal hijarati ma yatafajjaru minhu al-anhar. Ai cikin duwar watsuwa ko ta take da taushi tunda ruwa na fita ta cikin ta. Wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Kekashewar zuciya ta alƙasawa, idan mutum aka waye gari zuciyarsa ta kai dutse tauri, to an shiga uku, ba wata gaskiya da dai ganta ya iya karɓa. Allah ya kiyaye mu. Cuta ta huɗu kenan ko, ita ce cuta ta mutuwar zuciya. Allah ya ce aw man kana maitan fa hayainahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas.
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات.
Na'am.
كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها.
Na'am.
أولئك كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
Kadhalika zuyyina. Allah ya ce aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas. Allah ya ce shin wanzu wanda zuciyarsa ta mutu zai yi daidai kamar misalin wanda Allah ya raye zuciyarsa yana tafiya a cikin mutane? Bai zama daidai. To akwai cutar zuciya ta almayitu, in zuciyar ta riga ta mace, duk yadda kake nusantar da mutum ya gane gaskiya ya aiki da shi, zai zama masa aiki. Wannan ma cutar zuci ne, Allah ka raba mu da ita. Cuta ta biyar akwai arrana, kalla barrana ala qulubihim ma kanu.
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون.
Allah madaukakin sarki ce kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Arrana ita wani ɗigo ne baki wanda Allah yake ɗigawa a zuciyar ɗan adam idan aka wayi gari baya son gaskiya. Tun wannan bakin ana ɗigawa kaɗan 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 kaɗan, yana ƙaruwa yana ƙaruwa har za ta zo ta mamaye zuciyarsa, sai ya wayi gari babban haramun yana kallon sa a matsayin ƙaramin aiki ne. Rayukan al'umma sai ya mai da shi hanyar neman kuɗi a wajensa. Shi yasa kar ka yi mamakin da yawa daga cikin 'yan siyasan mu da ake wato ainihin suke sai da al'umma wajen gina rayuwarsu. Za ka yi mamaki matuƙa sosai, mutum ka sai da mutum ɗan uwanka domin gina rayuwarka saboda siyasa. Shi yasa democracy ta zamo bala'i wa al'ummar Najeriya, ba wani alheri a cikinta. Allah ya kawo mana ƙarshen demokradiyya a Najeriya. Ta zamo fitina. Democracy sharri. Democracy ta zamo sharri wa al'ummar Najeriya. Democracy ba tsaro. Democracy ba zaman lafiya a cikin ƙasa. Democracy 'yan ƙasa ba sa cin abinci so uku. Wace irin shegiyar demokradiyya ne wannan? Ha? Kowa baya cikin nutsuwa, kowa an gigita shi. Haba, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan democracy. Wallahi ba wani alheri da take tattare da shi ne yanzu a Najeriya, ce wallahi babu shi. Sharri ne tsagwaransa. Kuna tafiya akan abun hawa ba nutsuwa, Kana gidanka hankalinka na tashi. Yawa, ga yunwa, ga tsadan kayan abinci, ga tsadan mai. Wannan irin masifa har yaushe? Yawa, ga makarantun gwamnati a mace, asibitoci ba magunguna. Shine democracy? Allah ya sauke. Saboda haka zaka yi mamakin wayannan mutanen yadda zuciyarsu ta mutu. Allah ya sauke. Cuta ta gaba ita ce at-taba'u. Allah ya ce bal taba'a Allahu alaiha bi kufrihim fala yu'minuna. Na.
بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Allah madaukakin sarki ya ce Allah ya sanya murfi akan zukatansu. Saboda haka ita ma idan Allah madaukakin sarki ya riga ya sanya wannan, to zaka ga mutum ba wani gaskiya da zai iya gani ya ɗauka. Duk wayannan cututtuka ne na zuciya wanda Allah madaukakin sarki yayi bayanin su a cikin Alkur'ani mai girma. Na ƙarshe da za mu karanta shine al-insiraf, summa sarafu sarafa Allahu qulubahum.
ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم كانوا بأنهم قوم بأنهم قوم لا يفقهون.
Bi annahum qaumun la yafqahun. Allah ya ce summa sarafu sarafa Allahu qulubahum. Lokacin da suka juya sai Allah ya juya zukatansu. Yayin da kaga gaskiya ga ta nan madaranta, ka juya mata baya, to sai Allah madaukakin sarki ya juya zuciyarka. Allah ya kiyaye. Allah ka raba mu da cutan zuciya, daga kan alƙasawa zuwa alkhatamu zuwa al-insiraf zuwa altaba'u, dukkanin su an rana Allah madaukakin sarki ya tsare mana zukatanmu da su. Saboda haka ka dinga addu'a. Akwai addu'a da manzo Allah ya koyar: Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala ta'atik. Ya Allah mai jujjuya zuciya, Allah ka tabbatar da zuciyarmu akan yi maka biyayya da yi maka da'a. Allah madaukakin sarki ka tabbatar da mu akan shiriyanka. Allah ka daura mu akan daidai. Saboda haka wannan kenan. Allah madaukakin sarki yake cewa khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum adhabun azim. Sai Allah ya ce fi qulubihim wa minan nas ne ko wa minan nas? Na'am.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Na'am, yukhadi'una Allah.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Na'am, Allah madaukakin sarki yake cewa wa minan nasi, Allah ya ce daga cikin mutane mai yaqulu amanna billahi, akwai wanda yake cewa yayi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, kuma yayi imani da ranan ƙarshe. Allah ya ce wa ma hum bimu'minin, amma da dai ba mu'mini ba ne ba. Da dai ba mu'mini ba ne ba, magana ne na fatan baki kawai. Saboda haka kaga mutumin da yayi imani da Allah, yayi imani da ranan ƙarshe, to da ka same shi yana mene? Yana tsayuwa akan imani din yadda ya kamata. Saboda haka Imam al-Qurtubi da ya zo tafsirin wannan aya ya ce akwai mas'aloli guda bakwai a cikin ta. Yace mas'ala ta farko cewa Allah madaukakin sarki ya siffanta muminai a ayoyi guda uku, amma da ya tashi magana akan munafukai sai da ya kawo ayoyi 13, tun daga kan wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Tun daga nan Allah da ya ɗauko sai da ya zo ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi ya ayyuhal ladina amanu wa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Tukunna Allah ya cirus a nan. Ayoyi 13 na munafukai. Ka san munafiki kawai sai Allah mala. Yawa. Sai dai mu yi ta addu'a Allah madaukakin sarki ya tsare mana imanin mu, ya raba mu da sharrin munafukai. Wannan kenan. To shine yake cewa wa ma hum bimu'minin, faɗin Allah madaukakin sarki cewa ba mu'minai ba ne. Ai wannan tabbas haka ne, saboda innal imana qaulun bil lisan, shi imani na nufin faɗi ne da baki, wa in lam ya'taqid bil qalbi. Saboda haka idan ba a samu mutum ya kudurce a zuciyarsa ba, babu shakka akwai matsala ba karama ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa al imanu ma'rifatun bil qalbi, da cewa hadisi ne wanda yake da'ifi. An ce magana ne na Ali ibn Abi Talib, yake cewa al-imanu ma'rifatun bil qalbi, imani wani abu ne wanda yake da ake sanin sa a cikin zuciya, wa qaulun bil lisani, amma sai baki ya furta, wa amalun bil arkan, sannan sai an samu aiki da gabobi a cikin sa.
Saboda idan ka ce kai imani baka aiki, to akwai me? Akwai matsala. In kana da imani kana son Annabi, mu ga wandonka a sama. Kana da imani kana son Annabi, to mu ganka da gemunka, masha Allah. Kana da imani kana son Annabi, to mu ganka kana son gaskiya. Yawa, to wannan shine. Saboda haka dole idan kana bukatan ka zama cikakken mumini, sai ka hada da aiki. Ina fata an gane. Yake cewa mas'ala ta bakwai akan maganan wa ma hum bi mu'minin, cewa su ba mu'minai ba ne, ya ce a cikin wannan akwai magana. Qala ulama'ul lugha, malaman lugha suka ce innama summiyal munafiqu munafiqan. Yace ana nufin wannan ayan tana batu akan munafukai, kuma shi munafiki an kira shi da suna munafiki ne li izhari ghairi ma yudmir, saboda yana bayyana abin da yake boyewa. Asalin abin da ke bayyanawa sabanin abin da ke cikin zuciyarsa ne. Duk mai wannan ɗabi'ar, to ɗabi'ar munafurci ne. Ya zama abin da kake bayyanawa daban yake da abin da yake ɓoye a zuciyanka, to kai munafiki ne. Ina fata an gane wannan kenan. Tashbihan bil yarbu'i, an siffanta su ne da kurege. Shi munafiki an siffanta shi da kurege. Lahu hujran, wato ainihin yuqalu lahu annafiqa. Shi kurege yana da rami da ake kiranta da suna annafiqa. Wa zalika annahu yukhraqu al-ard, yakan tona ƙasa ne. Idan ya tona ƙasa, sai ya zo sai ya danyi ya fafe, ya dan fafe, sai ya bar alaman ƙasa, kaga wajen kaman ba ƙofa. Amma gama shiryawa da bakin sa, ya zo da hanci wajen tunkuɗe shi fita. An gane? Yace ta idza kada yablugu zahir al-ardi araqa turab, zai yi ta tono ne daga cikin ƙasa. Idan ya ga ya fi kusan fitowa bakin rami, sai ya dan bashi inda ko da hanci ka tunkuɗe zai fita, sai ka fice. Saboda ka kure gida ka same shi da ƙofofi biyar ko huɗu. In ka toshe can akwai nan, in ka fita ta can akwai nan. Shi yasa mafarauta idan suka tashi kama shi, sai suka zo bakin ramin da suka gani, sai kuma suka kasu, ya kai tafiya kaɗan can gaba, ya ka tsaya a nan. Haka suke masa. In ba haka ba, sai kun gama taruwa a can kawai, sai kuka ƙuransa ta can ya fita. To shine sai ya ce fa idza rabahu raibun dafa'a dhalika aturab bi ra'sihi. Idan ya zamana ya samu wani shakka da kokonto akan kaman an biyo shi, to sai ya daki wannan kofan da ya dan fara buwa buketan nan, ba zai fita ta hanyar da ka sani ba, da hancinsa, fa kharaja, sai ya fita. Yace fa zahiru, wato ainihin fa zahiru, wato ainihin juhuruhu turabu, asalin gidansa da kake kallo kaman na kasan, to ba gida ba ne, ƙofa ne. Wa batinuhu hufrun, zahirinsa gashi kana ga ƙasa ne, amma kuma mene batininsa? Hanya ne da rami. Yace to fa kadhalikal munafiqu, haka kaman munafiki yake. Zahiruhu imanun, zahirinsa imani ne, duk wata alama ta imani da ka gani, amma me? Wa batinuhu kufrun, cikin sa kafirci ne. Faqad taqaddama hadha al-ma'ana, mala ya ce wannan bayanin ya riga ya gabata. Saboda ka wannan hali ne wanda yake na munafukai, wanda ya kamata duk mai hali irin wannan ya ji tsoron Allah, yake yi irin wannan hali. Saboda ka zauna da mutane, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce Allah ya tsine wa mutumin da alladhi ya'ti haula'i biwajhin wa ya'ti haula'i biwajhin akhar. Mutum zai zo wa mutane da wannan fuska, ta wace fuskan ta daban ya gwada ma yana tare da kai, in ya koma can kuma wannan yana tare da wani. Wannan munafurci ne. Kuma daidai wannan gaban ne dole mu yi nasiha wa kanmu, mu ji tsoron Allah, mu guji yaɗa maganganu. Duk maganan da kasancewa ba shi da wani amfani, ba shi da fa'ida, da yawan gulmace gulmace, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. Yawa, dole mu yi tokaciya da nasiha wa kanmu. Duk wani wanda ya san zai zo ya yi mana bayani akan wani malami, in ba wai nasiha za ka yi ba akan wani malami, babu fa'ida cikin kawo maganan wani malami a cikin rayuwarka. Da idan yayi barna ne muka ga barnan, ayi nasiha, ayi raddi, a wuce wajen. Amma zuwa zauna ba da taɗi sai malam wane ya ce kaza, malam wane ya ce kaza, nan salo na munafurci ne wannan. Saboda haka sai mu ji tsoron Allah, a kiyaye wannan. Saboda ga gulma, idan kana kallon sa kana raina gulma da annamimanci, zai zama bala'i a cikin rayuwar mutum. Allah ya kiyaye. Wannan kenan. Sai Allah ya ce yukhadi'una Allah wal ladina amanu. Wato su kafirai suna ganin yukhadi'una Allah, Suna yaudaran Allah, wallazina amanu, da wanda suka yi imani. Amma wa ma yakhda'una illa anfusahum, ba kowa suke yaudara ba sai dai kawunan su. Wa ma yash'urun, amma su ba su san hakan ba. Su a tsammanin suna yaudaran Allah ne, saboda haka sukan yi abin da suka ga dama. To amma ba su san Allah madaukakin sarki yana kallon su ba da abin da suke yi. Yukhadi'una Allah wallazina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Allah ya ce su suna ganin suna yaudaran Allah ne, amma kuma kansu suke yaudara. Saboda haka wama yash'uruna, ba su kasance sun sani ba. Ibn Jarir yake cewa wama yakhda'una illa anfusahum ay li anna wabala khida'i raji'un ilayhi. Allah madaukakin sarki yayi bayani ne akan cewa ba kowa suke yaudara ba sai kansu, saboda laifin yaudaran kansu zai koma. Shi Allah in yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wama dhalika 'ala Allah bi aziz. Allah idan ya so yakan iya tafi da mu gaba ɗaya, sai ya kawo wasu halitta na daban wanda za su bauta masa. Wannan kuma ba wani abu ba ne a wajen Allah. Ce li anna Allah ta'ala yutli'u, wato ainihin yutli'u nabiyahu sallallahu alaihi wa sallama ala nifaqihim, domin Allah yakan haska wa annabinsa irin munafurcinsu. Fayyuftadahuna fi dunya, sai su tozarta a nan duniya. Wa yastawjibuna al-iqaba fil uquba, sannan kuma a lahira sai Allah madaukakin sarki ya wajabta musu mene? Samun uquba. Wama yash'urun ay la ya'lamun, amma ba su kasance sun sani ba, annahum yakhtaquna anfusahum, cewa kansu suke yaudara ba. Me yasa suka kasa gane haka? Sai Allah ya ce fi qulubihim marad. Na'am.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا.
Na'am.
ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Allah madaukakin sarki ya ce abin da yasa suka kasa fahimta haka shine fi qulubihim maradun, saboda a cikin zuciyarsu akwai wani cuta. Fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu cutan akan cutan da suke da shi. Ai fi qulubihim shakkun, dama a cikin zuciyarsu suna shakka da Allah, suna shakka da addinin Allah, suna shakka da duk abin da annabi ya zo da shi. To fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu shakka akan shakka. Ya fazadahumullahu rijsan fawqa rijsihim, sai Allah ya ƙara musu datti akan dattin da suke fama da shi. Wa dalalan fawqa dalalihim, Allah ya ƙara musu bata akan batan da suke fama da shi. Walahum azabun alim, Allah ya ce suna da azaba wanda yake mai radadi. Ai walahum azabun mu'limun, suna da azaba wato ani mai radadi. Yakhlusu waja'uhu ila qulubihim, wanda wannan zai ratsa har zuwa cikin zukatansu. Bima kanu yaksibun, sakamakon ƙaryatawa da suke yi, ai bi takzibihim Allah wa rasula, saboda ƙaryatawa da suke yi wa Allah da manzonsa. Saboda duk wanda ya ƙaryata Allah da manzonsa to sakamakon kansa shi ne wuta. Kuma ƙaryata Allah da manzonsa ba sai ka fito ka ce Allah abin da ya faɗa ba haka ba ne, a'a. Kin yin biyayya wa Allah da manzonsa yana gwada kana ƙaryata Allah da manzonsa ne. Kin yin bin umarnin abin da annabi ya faɗa, to Allah na maka gargaɗi akan wannan. Yasa Allah ya ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah madaukakin sarki yake cewa falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi, eh gargaɗi ma waɗanda suke saba umurninsa. Ana gargaɗi wanda suke sabawa wa umarnin manzon Allah. An tusibahum fitnatun, fitina za ta iya samun su, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai girma ya same su. Saboda ka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babban soyayya a gare shi shine kai biyayya. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul wa ulul amri minkum fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Saboda ka babban abin da zaka yi kai gata wa kanka shine kai imani da Allah, kai biyayya wa Allah, kai biyayya wa manzon Allah, sai ka mutu ka tafi aljanna. Ina fata an gane. Amma akasin haka babu shakka zai saka cikin bone da bala'i. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Sai Allah ya ce wa idza qila lahum la tufsidu fil ard. Na'am.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
Na'am.
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Allah madaukakin sarki yake cewa wa idza qila lahum, idan aka ce musu la tufsidu fil ardi, kada ku yi barna a doran ƙasa, qalu, sai su ce inna ma nahnu muslihuna, ai mu masu neman maslaha ne, masu gyara ne mu. Allah madaukakin sarki ya ce wa idza qila lil munafiqina, aka ce wa munafikai aminu kama amana nas, ku yi imani kaman yadda mutane suka yi imani, qalu, sai su ce a'a, ai mu masu gyara ne, yaya za mu yi kuma mu koma muna imani kamar yadda wawaye suka yi? Yaya za mu yi haka? Allah madaukakin sarki ya ce ala innahum humul mufsiduna, ala ku saurara, humul mufsiduna, su ne mabarnata, walakin la yash'urun, amma ba su sani ba. Sai Allah ce wa idza qila lakum, idan aka ce musu aminu kama amana nas, ku yi imani kamar yadda mutane suka yi imani. Farfaganda ce, farfaganda ce, kuma tunani, kuma wahayin shedan ne. Babu inda aka ce sai kana da kuɗi kai ne kai da'awa. An ga an ɗauki shakallin halin arna kenan. Wa qalu laula nuzila hadha alqur'ani ala rajulin min alqaryatayn azim. Ina ma da wannan qur'anin ya sauka ne akan wani mai kuɗi, kamar yadda su ma suke faɗa. Kaga irin maganganun mutanen mu kenan. Allah ya sauke, Allah ya shiryar da mu. Saboda haka wa ala tariqatin wahida, sai su ce wai mu kasance tare da su akan hanya ɗaya, wa hum sufaha'u, alhalin su wawaye ne. Ina Allah ya ce ala innahum humus sufaha, fa akkada wa hasara safaha fihim. Sai Allah ya ƙarfafa maganan, ya tabbatar da su ne wawaye, walakin la ya'lamun, sai dai su ba sani ba. Wa min tamami jahlihim annahum la ya'lamuna bi halihim fi dalalati wal jahl. Yana cikin abin da ya tabbata wanda yake tabbatar da wautansu da jahilcinsu shine su din ba su san su batattu ba ne, jahilai. Wa zalika rada lahum wa ablaga fil ama wal bu'd anil huda. Sun yi nesa wajen makanta, kazalika kuma sun yi nesa da shari'a, amma ba su sani ba. To duk wani munafiki akan haka yake tafiya. Allah ya tsare mu. Saboda haka sabon Annabi Muhammad masu falala ne, sabon Annabi Muhammad masu daraja ne. Shi yasa Annabi ya ce Allah Allah fi ashabi. Annabi ya ce na hane ku, na hane ku da kutsawa cikin sa mutuncin sahabbaina. La tasubbu ashabi, falau anna ahadakum anfaqa mislu uhudin dhahab ma balaga nisba ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Da ɗayan ku zai zo shi yayi sadaka da misalin dutsen Uhudu na zinari, sahabi ya zo ya ba da rabin gwangwami na zinari, to kai da wanda ka bayar baka kai shi daraja ba da kima ba a wajen Allah ba. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah ka raba mu da sharrin munafukai. Allah madaukakin sarki ka tsare mu da sharrin munafurci.
Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata mu yi burki ana. Gobe mun zo sai mu tashi wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Yawa, sai mu yi bayanin munafukan zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu. Na'am, akwai mai tambaya? Na'am. Na'am, arama. Na'am malam, Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya. Na'am. Game da sallah idan mutum ya zauna, na'am. An yi raka'a biyu, kaman sallan me nake ne? Sallan tarawihi liman na raka'a biyu. Na'am.
Shi ne ya kasance sai aka ya kai ka zo ka samu raka'a ɗaya.
Raka'a ɗaya, raka'a na biyu? Na'am.
Shi ne ya ka zo aka kawo sauran uku.
Na'am.
Idan naka zanna, idan naka yi zaman tahiyar kira shi za ka yi
A ai kuna yin raka'a biyu ne, kuna yin sallama. Eh, wanda ake yin hurhudu ba. Dukkanin sallolin da take na farilla kamar mai raka'a huɗu, wannan akan yi iftirashi ne, mutum ya zauna akan abin nan ɗinsa. Idan mutum ya samu raka'a ɗaya a na nawa? A na huɗu, kuma limamin raka'a nawa nawa yake yi? Hurhudu yake yi. A nan kana da zabi ai. Nan kana da zabi ko kai iftirashi din ko kuma kai abin nan akan maganar sallar nafila. Wannan ina fatan ka gane. Amma in kai manzo Allah so da yawa salloli mai raka'a huɗu, in ya zo raka'an ƙarshe na huɗu zama yake akan me? Yakan zauna ne akan mazaunansa. In sallah mai raka'a biyu ne kuma yakan zauna akan kafansa ne. A gane? Yawa, to kaga idan ka samu uku, ai in ya idar da ka iya tashi ka ci ko ɗayanka. Yawa, shine sai ka cika kai ma. Daga nan kuma in ya ci gaban na sallama ne, kaga shi ne a jira shafa'i da wuce. Wannan kenan. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, mazajen da suke barin matansu suna fita kwari suna wanki. Na'am. A hukuncin fitan mace za a duba dalili malam. In mace za ta fita da dalili da umarnin mijinta bai zama haramu. In ka duba hadisin hadisul ifki wanda Nana Aisha ta ba da labari, tace mun kasance a zamanin Annabi mukan fita da daddare, wani lokaci mukan fita wajen gari, sai ya zamo muna yin bayan gari ne a ina? A wajen gari cikin gonan naki don mu samar da taki a wannan wajen. Ka gane? Tace al'amarin mu al'amari ne irin na mutanen uwal, mutanen farko. Kaga kenan suna fita da daddare kenan don biyan bukatansu. Baya gwada gidan babu bayan gida, amma sukan fita wani lokaci su biya bukatansu. Anan ta haɗu da wata a hanya take bata labarin mama ta shari, ta bata sani ba. Kun gane saƙon da nake son isar muku? Cewa mata sukan fita inda dalili. So mace ba zai yiwu a ce ta fita ta je ta yi wanki a kwari haramun ba ne, sai idan an samu karina da dalilin da zai haramta mata. A gane? So in ya zama na garin gaba ɗaya babu rijiya, ba bohol, ba famfo, kai kana cikin ni'ima ne yanzu. Kogi ne guda ɗaya a garin nan ake iban ruwan, kana da wanki kuma nan da ka tattara ka je ka kai wankin ka wajen ka shanya ya bushe, ka tattaro ka dawo da shi. Sai ka ce kar ta fita ta je ta yi. To ka gani? Kuma ka ce mata ta ebo ruwan daga can ta zo ta yi wankin, tafiya ne wanda ya wuce tunaninka. Wanda mu nan Allah ya sa muna da ruwa a nan, amma an ka shiga irin wasu yanki na ƙasashen Nijar, kamar irin yankin da suke da Sahara, ya kai tafiya mai nisa baka samu ruwa ba malam. Saboda haka zaka samu a bakin kogi suke zuwa su yi wanka, su yi wanki, a tattaro kaya a dawo da shi gida. Saboda ba zai yi ka iya dakon ruwan haka kawo gidanka ba in ya wuce na sha, har ka zo ka ajiye na sha, ka yi na wanka, ka yi na wanki. In rijiya ne da ka samu, sai an samu raƙumi na jan abun, na jan gugan, saboda nisan rijiyar baka yi saka jawo ba. Muna cikin ni'ima ne a ramma, shi yasa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ina ba ta an gane. To wani sai raƙumi ya zo ya ja, ya yi tafiya mai nisa, a jawo kukan, a zo a zuba, a sassan muku ko a zuba masa. Shine suke samu su sha a ƙauyen. Da aka samu ƙauye ne guda, rijiya ɗaya ne. Bari iya tuna sunan ƙauyen ba, yankin Nijar ɗin nan, can ta wajen hanyar Mali ɗin nan. Akwai wani lokaci haka zan shiga Mali, na taɓa zuwa ta wajen, tare da yara suna eba ruwa. Rijiyan sai abin nan, sai saniya ta abin nan ɗinsa, sai ta ja.
Tukunna suna a jikin rijiya akwai wani abu ne, abin nan irin me suke ce masa ne? Akwai sunan da suke gaya masa. Ga kaji sunansa, menene sunansa? Konkwaro ko fanfaro. Yana jikin ƙarfe ne, akwai sunansa, sunansa kenan, haka suke gaya mishi. To da ka ga in shanun suka ja da nisa, ko jaki ya ja abun ya ja yi nisa tukunna kafin ya ciro guga, za ga gugan babban guga ne. Shine to kaga muna cikin nima ne a ran mamu, mu gode wa Allah. Wannan shine. To kaga wayannan ba za ka ce musu yanzu an samu wani kogi wanda tafiyarsa tsakanin shi da cikin gari akwai nisa, ka ce musu matan za su je su yi wanki, sai ka ce wankin haramun ne a wajen ba, saboda wa qarna fi buyutikunna. To za ka sama musu rijiya a wajen kenan. Amma inda akwai fa, inda babu bukatan haka, akwai famfo, akwai rijiya a anguwa da sauransu. Makharimul muru'a ce mace ta fito ta zo tana wanki a tsakiyar waje, kirjinta a buɗe, jikinta a buɗe, maza suna wucewa suna kallanta, ba ta da uzuri dan ta yi wanki a cikin gida. Da iya sa mai yaba ruwa ya kawo mata, kaga wannan ya saba, ya zama makharimul muru'a wannan. Allah ya kiyaye, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka ya kamata mata su kiyaye, su mutunta kansu, su mutunta auren su. Na'am malam, alaikum salam.
Malam, kaman bayanin da aka yi game da salatul fati din.
Dangane da salatul fati, shegiyan salatin nan.
Da aka ce ta adilu.
Da aka ce ta adilu.
Ya zama
afdalu ba, na'am.
Kamar yadda aka misalta ta kusan 6,000 ko 600 misali.
Na'am.
Idan mutum ya karanta guda ɗaya Qur'ani, to wannan salatin ta ma fi ta fi wannan.
Tafi wannan karatun. Ai abin da suke korewa, a ina malamin su ya ce afdalu? Tunda bai faɗa ba, kai baka isa ka lakana masa ba. Sai ka musu adalci. Mu muna faɗan gaskiya ne, ba ma lakana wa mutum abin da bai faɗa ba. Wannan shine aqidan Ahlus sunna. Da abin da kaga mun faɗa musu yana nan ne a littafin su, ba ma musu sharri. Tunda babu malamin su bai ce bai hada abin da Qur'ani ya ce yayi haka ba, bashi bai hada ba. Amma ya ce ta adilu ai. To ta adilu ne ya faɗa, ina ya samu? A ina ya samu ta adilu? Wahayin shedan ne kawai, wahayin shedan ne shine. To amma afdalu da ya faɗa, ya faɗa afdalu min jami'i salawat wa min jami'i a'malil ibad. Duka ya faɗa tana gaba da dukkanin salloli, tana gaba da dukkanin wani ibada da dan adam zai a nan duniya. To ina ya samu wannan magana? Yawa, wahayin shedan ne. Allah ya kiyaye, Allah ya samu dace. Na'am, naga shikenan ko? To alhamdulillah, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ina ga sai mu dakata haka sai gobe. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Beran faira muna jiran sa mu ji.